Matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar.
Matar Haidar mai tilasta wa soyayya.
Matar Haidar.
Ya baki dukan yarda, kin yi masa muguwar sakayya. Kuma ba asiri za ta yi tasiri. Mallakar miji ana yi ma da jan aji. Matar Haidar, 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 matar Haidar,
Matar Haidar.
Matar Haidar, kitina kina yin sada. Ita soyayya kuma ba asiri za ta yi tasiri. Mallakar miji ana yi ma da jan aji. Matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar, matar Haidar.
A gaskiya Haidar bai kyauta min ba. Ya san ina son shi, zai yi min kishiya. Ashe dama akwai wata cikin zuciyarsa bai gaya min ba.
Yin sada. Ita soyayya kuma ba asiri za ta yi tasiri. Mallakar miji ana yi ma da jan aji. Matar Haidar, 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 matar Haidar,
Matar Haidar.
A gaskiya ba zan iya jure rashin Haidar ba. Na zaɓi na sha wannan gubar in mutu a kansa, da in ga wata tana rayuwar aure da Haidar ba ni ba.
Sada ita soyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani, Maryam? Me kike ƙoƙarin ki, Maryam? Guba ce fa ki ɗauko zaki sha. Maryam, idan ina kinka kai hankalinki, Maryam? Kada ki bari sheɗan rinjaye zuciyarki, Maryam. Ki sani idan kinka sha wannan gubar, ba shakka mutuwarki ta zo ƙarshe, kuma ƙarshe bai yi kyau ba. Wai ma ina kinka je da tunaninki? Ina addininki yake? Kuma sannan ina karatunki na addini da har zaki kasa rinjayar zuciyarki akan ƙaddararki? To bari ki ji, idan kinka sha, kinka kashe kanki a kansa, ko yanzu yana damar da zai auri mata huɗu waɗanda sun kafi ki. Don haka ki yi hankali, so ba hauka ba ne. Kin ji, ƙawata?
Sada ita soyayya kuma ba asiri za ta yi tasiri. Mallakar miji ana yi ma da jan aji. Matar Haidar.
To, Karima kuma ke kira na yanzu? Ya ne ƙawata?
Wallahi lafiya ƙalau, ya kike?
Meye labari?
Wallahi ba wata labari, ke dai kawai albishir inda nake so ne maki.
Eh.
Shi wallahi Haidar ya turo za a ɗaura aure.
Don Allah fa.
Wallahi da gaske.
Ba na gaya miki ba aikin bokan nan kamar yankan wuƙa? Wai ke ni in tambaye ki ma. Wani dan Allah me kike so ki yi achieving akan wannan Haidar ɗin ne? Na ga kin damu akan shi. Kin san fa ke muguwa ce.
Ba za ki gane ba ƙawata. Kin san me nake so?
Gaya min.
Ni fa kwata-kwata ban taɓa san Haidar ba tsakani da Allah. Ni ba kawai dukiyarsa nake so.
Muguwa.
Na kashe shi, na kwashe 'yan dukiyar shi kenan.
Ki ce mu jira kenan za mu wala.
To kar dai ki je ki kaso shi ki dawo kuma ki manta da ni.
Kar ki damu wallahi, muna nan tip da taya kuɗi kuma ai sai mun gaji.
Yawwa, yawwa, to shikenan. Zan kira ki daga baya.
Ba matsala.
Kai. Kisa wannan fa ta fi ni zama boss.
Sada ita soyayya ko babu asiri za ta yi ta.
Alo Karima? Ya kike? Wallahi da yake muna nan muna kan shirye-shiryen bikin ne naku yadda zai tafi. Okay, to shikenan, ba matsala. Okay, kamu? Okay, telan ya gama? Allah ya sa dai ajiya ya gama ɗinkin nan. Okay, to shikenan, nawa ne? Okay, rigan kamu 50,000? Okay, to ina jin ki. Okay, sai kamu da hall da waye da waye. Okay, to shikenan, shi ma kuna buƙatar ne 150, okay, shikenan. To bayan kamu sai me? Okay, bridal shower. Okay. Shi kuma nawa? Okay, 100,000. Okay, no problem, no problem. To yayi walima fa? Okay, walima? Kai, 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 kika ce walima ma ya fi cin kuɗi kenan 200 da kuɗin mu za ku siya kayan rabawa ma ƙawayenki kenan. Kin ga ku ƴan Jos ɗin nan. To shikenan. An sa. Shikenan, amma gaskiya sauran ku yi da kanku. Mu iya abin da za mu iya muku kenan.
Matar Haidar.
Amarya, ba kya laifi. To, yanzu dai kin zama matar Haidar. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan babbar rana. Ga ki kin zamo matata. To shikenan, ba matsala. Yanzu bara na je na raka sauran abokanina na dawo.
Ba Allah cikin zuciya, hanyar boka ita suke biya.
Wai wani matan Haidar. Haidar, yau kwananka ya ƙare.
Haidar, kar ka ji tsoro, ba cutar da kai zan yi ba. Ga zobe nan ka ɗauka ka saka a hannunka, ba abin da zai cutar da kai. Duk sadda kake da buƙatar ganina, ka murɗe wannan zoben za ka gane ni a duk inda kake.
Matar Haidar ita duniya, halin kwaɗayi ta bi zuciya, ba so ko kaɗan zuciyarta.
Matar Haidar.
Sun haɗan baki ita da ƙawarta, ba Allah cikin zuciya.
Amarya, ya kamata a ce kin buɗe kyakkyawar fuskar nan taki da na daɗe ina marmari in ganta. Masha Allah. Yanzu dai ko da aka kawo ki gashi lokaci bai tafi ba, don ina ganin yanzu 12 ma ba ta yi ba. Kuma ga gajiya, ina son in je in tuɓe kayana in dawo in kwanta. Idan lokaci ya ki tada ni, sai mu yi sallah mu yi godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan babbar ranar. Yauwa.
Matar Haidar, Haidar, matar Haidar, Haidar, matar Haidar, Haidar, matar Haidar, Haidar, matar Haidar. Halin kwaɗayi ta bi zuciya, So ko kaɗan zuciyarta, sai da shi ne ya gabanta. Sun haɗin baki ita da ƙawarta.
Dama abin da ta faɗa min gaskiya ne kenan akan ki. Lokacin da na je in yi wa abokanai na rakiya, wata mata ta bani zobe. Ta ce ba abin da zai same ni idan har na sanya wannan zoben. Kuma idan ina buƙatar in ganta, da zarar na miƙa wannan zoben za ta fito.
Dama akwai abubuwan da ke faruwa daga baya in baka manta ba. Duk sharrinta ne, ita ke ta ƙuƙƙulla abubuwan. Allah ne kawai ke tsare ka, shi ke kare ka.
Matar Haidar ita duniya halin kwaɗayi ta.
Mun riga mai magana da shi, insha Allah. Za ka ji to yayi. Kash, gashi lemon ya tuɓe. Baby, ɗan yi haƙuri ki sake samun wani.
Safina ki ce mini ni kike so, za na ji daɗin rayuwa. So in ya kai so masoya za ka ga sun yo shakuwa. Safina ki ce mini ni kike so, zai yaye mini damuwa. Mun yi kama so ne sila har ana ta kiran mu da 'yan uwa. Alkawar amanar ki zana riƙe, tattaɓa ki da shi mu fafata.
Safi nake ce gare ni, dole ne na yau bayani, na zarce sa'anni. Karki bar ni, zo ki ja ni inuwar ki, sai ki kai ni mai ciki da furanni. Zo ki saurari bugun numfashi da ke cikin zuciya.